Mun faɗa duk inda Ganduje ya bayar ba daidai ba sai mun gyara. Ba mu yadda a bada masallaci a jihar Kano ba dan mu musulmi ne. Ba mu yadda ai waƙa cika tashi da ƙasar masallaci ba don duk duniya ba a yin haka. Mun gani masallaci cin gidaje yake, cin kasuwa yake, faɗaɗa shi ake, ba tsuke shi ake ba. Gashi nan mun gani a harami. Asalin harami wanda aka manzan Allah ya zauna shi da sahabbansa suka yi sallah, yanzu bai kai 1% na masallacin da yake wannan ba a wancan lokaci. Yanzu bai huce 1% ba. Kaf gidan manzan Allah da sahabbai suna cikin harami. Haka Makka faɗaɗa ta ake. Rusa gini ake a shigar masallaci.
To ai shi wannan masallacin masallaci ne da ake sallah shekara ɗaya.
Kamar ya?
Sau ɗaya ake sallah a wajen.
Ya sunan shi?
Kai zaka faɗa.
A'a, ba sunan shi masallaci ba? Sallah shekara ɗaya ba sallah ba ce?
Sallah kwana ɗaya.
Ai sallah kwana ɗaya ba sallah ba ce?
To ai in haka ne akwai filaye da ya kamata a kuje ku yi.
Kamar ya?
Me zai hana ku bar wa'annan abubuwa?
Ya za mu bar shi?
Tunda harabar ta isa ku yi sallah.
Sha'airallahi fa ake kiransu. Guraren bauta na Allah. Ba ma ka lissafa su a dukiya asali duk duniya. Ka je ƙasashe irin su Dubai, Qatar, ina ne, duk gurin da yake da tarihi haka ake haƙura da shi. Duk kwalamar ɗan adam, duk maitarsa da kwaɗayinsa na abin duniya, ba a taɓa masallaci. Wani aboki na faɗa min a Dubai akwai wani masallacin idinsu. Ya ce duk gine-gine ne a gefensa. In yanka shi za a yi billions ne na kuɗaɗe. Amma yana nan kawai sun kewaye shi, in ka leƙa ciki ciyawa za ka tarar da sauransu.
Haka kuke so
Saboda haka muke so, kar a taɓa wa Allah kayansa. Sha'airallahi ba ma buƙatar a taɓa su. Idan za a kalle su a matsayin dukiya abin duniya, to an bar wa Allah. Kuma mu guri nawa kace iya masallacin idi percentage nawa ne a Kano? Iya filin masallacin idi guri nawa Ganduje yake da shi wanda Allah zai sa idi?
To ai ba nasa An ce ba nasa ba.
Ko yau ka zo ka zama gwamna. Ina?
Na mutane ne aka ba su yi kasuwanci a wajen ba.
To ba na mutane ba ne, na Allah ne, na addinin Allah ne. Mu a fahimtar mu ba mu yarda a taɓa ba. Ku kuma a fahimtar ku ta yan gandu, sorry banda kai, su a fahimtar su ta yan gandujiya ko su kuma sun yarda a taɓa. To mu ba mu yarda a taɓa ba, don haka muka ce in mun zo za mu gyara. Sannan makarantu in mun zo ba mu yarda ba. Duk inda aka yanka aka bayar da gidaje aka bayar da shaguna za mu gyara. Wannan alkawari ne na kamfen.
Kuma fa kun yi irin wannan.
Kuma al'ummar jihar Kano suka zaɓe mu a kamar ina?
Kuma kun yi irin wannan abu.
Kawo gurin zan baka hujja.
Inda aka yanka aka yi jami'ar wato Khairu ne yanzu. Ana tunanin cewa ku kuka ba wa shi.
Me aka yi a gurin?
Me aka yi a wajen?
Makaranta aka yi.
To.
Makaranta aka yi. Ko kai yanzu kake so za ka yi makaranta, ka zo inda fili na wata makaranta yawa za mu yanka mu baka kai makaranta. Shine kawai tsarin nan. Makaranta aka yi. Sunan abun makaranta. Mu wanda duk zai ɗauko kuɗinsa personal ya ware ya ce gina makaranta zan yi, to idan gidana ne ta kama a gwamnati za mu karɓa mu bashi. A da ta aka yi gurin da aka yanka ɗin makaranta aka yi, kai ma ka ce jami'a fa aka yi a gurin.
Kano fa cibiyar kasuwanci ce.
Eh.
Ina laifi idan an ba wa mutane an ce ku gina arziki da tattalin
Mu mun ce laifin shine ba mu yadda a ɗau kayan Allah ba, wanda muka ware wa addinin Allah, wanda kaka da kakanni sunan shi masallaci, a mai da shi kasuwa. Kuma al'ummar jihar Kano sun yarda da mu dan sun zaɓe mu akan haka. Kaga alƙawari ne na kamfen.